Shi yasa malamai suke cewa, malamai masu magana kan harkar rayuwa aure sukan ce mata aure guda uku ne: akwai mace uwa, akwai mace abukiya, akwai mace ƙauna. To sai ka bincika matarka cikin wanne take. Mace uwa shine wanda zaka ga ita duk ɗabi'unta na uwaye ne, babban hankali gare ta, tana da hangen nesa, tana da tunani. Wani lokaci ma sukan ce mace uwa yakan yi wahala a yi mata kishiya, saboda mijin na jin kamar yanzu Annabi alaihi salatu wassalam, kaga ai ko da ta so mahaifiyar shi ta rasu kenan, bayan ya girman nan duk abin da zai tasowa na rayuwa wanda ake buƙatar uwa shi baya da ita. To da haka sai Allah ya bashi matar da ta girme shi kuma tana da dogon hankali. Da haka da wani abu ya taso wanda ya kamata a ce shawara ce ta uwa, sai da ita take bayar da ita. Da haka ta yi mai shuwar rol ɗin uwa mahaifiya, sannan ta mishi rol, ita yi shuwar rol ɗin mata kuma a lokaci ɗaya. Lokacin da ya je garu Hira, daga garu Hira yana zuwa yana yin ibada, kwatsam sai ga Jibrila ya zo, ya ce mishi iqra. Ya ce ma ana bi qari, ni ba makaranci ba ne, ban iya rubuta ba iya karanta. Ya ce mishi iqra, kai karatu. Ya ga Jibril lokacin da ya dawo sai hankalin shi ya tashi, ya dawo gida cikin tsoro alaihi salatu wassalam. To kaga yanzu in yarinya ce karama, ƙauna wannan matsayar, a ce kana ɗan shekara 40, matarka na 'yar shekara 18 ko 'yar 20, ka zo gida a ruɗe, to ɗan 40 ma ya ruɗe, ita ne ake yi, kaga babu zancen ta. Kun fahimci maganar? Da haka kaga ita Khadija da yake ta manyanta, tana da hankali, tana da dubara. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya ce na tsorata, na ga abu kaza da kaza da kaza, a lulluɓe ni, a lulluɓe ni da makamantansu, sai take kwantar mai da hankali. A wata riwaya mursala, wadda riwaya ce malaman hadisi suna magana akan ta, cewa lokacin da Annabi ya zo ma har tana ce mishi abin da ka gani har yanzu kana ganin shi, sai ce eh, alaihi salatu wassalam. Shi ne sai aka ce sai ta buɗe wani ɓangare na jikinta, tana buɗewa sai ya bar ganin abin da yake gani. Ta ce kana ganin shi? Sai ce a'a. Me yasa ta yi haka? Da ta buɗe sashen jikinta, in shaidani ya tsaya zai, saboda ya samu abin kallo. Amma in mala'ika ne fa, mala'ika bai sun kallon tsiraici. Da haka da ƙarshe ta ce mishi kuma ba yadda abin da kake tsoro shi ne a ce wannan matsala ce, ka samu abin kunya da sauransu. Ta ce wannan ba zai yiwu a rayuwarka ba. Ta ce saboda me? Ta ce saboda kana, sai ta fara ƙilga mai siffofin shi, kana taimakon mutane, kana shiga lamurransu, wanda ba ya da za ka je ka nemo ka bashi. Waɗannan ɗabi'u naka mai su Allah ba zai kunyatar da shi ba. Sannan kuma sai ta ce to kuma akwai shawara, akwai wani babban malami da ake ce ma Waraqatu ibn Nawfal, ya kamata mu je gurin shi ka gaya mai abin da ka gani. Ta ɗauke suka zo wajen Waraka radiyallahu anhu, suka tattauna da shi, ya ce mai daga ƙarshe dai kai ne annabin da Allah zai cike annabawa da su. Ya ce kuma na guraci ma a ce lokacin da za a kore ka daga garin nan, na guraci a ce ina da rai kuma ina da ƙarfi. Ya ce awa mukhrijiyahum, yanzu mutanen garin nan za su iya korata. Ya ce duk wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi wallahi sai an yi adawa da shi. To kaga wanda Waraka shi ma ya zama ya imani da Annabi alaihi salatu wassalam, saboda ana lisa cikin sahabbai. Hadisi sahihi ya nuna Annabi ya ce ya gan shi a gidan aljanna, shi Waraqatu ibn Nawfal. To kaga yanzu waɗannan ɗabi'u duka a wajen wa aka same su? Khadija. Don ka kalle su ka kwatanta shi da yanayin mu a yau, kamar yau ne ka rikice ka zo gida mahaifiyarka irin waɗannan shawarori ne za ta baka. To shi ya zama to kamar me? Kamar uwa. Da haka in matarka tana ma kamar uwa, to ko aure da kyar ka ƙara aure, sai dai ai tai ma raddi ka gashi, ai ta tsokanar ka, ba su abin da kake fama da shi ba, su kuma suna ta abin nan. Akwai mata wanda suke cewa kamar matsayin abukiya take, shi ne da zaka kusan shekarun ku ɗaya, ita ba ruwanta ma kai magana ta ce a wallahi ba haka ne ba, haka duba da kyau. Za ka kamar irin yadda kuke mu'amala da abokinka. To wannan kace za ka yi mata kishiya sai ka yi da gaske. Irin su ne lokaci har kwala suke ci, sai ka yi da gaske. Za a iya yi amma da rigima. Tare sabar wanda kamar uwa ce, ita ba rigimar ta ce ke sa ba ma ba za ka yi mata kishiyar ba, a yanayin yadda take jeranka da yadda take tahiya da kai. To amma take kamar ƙauna ce, kamar yadda ko kamar ya, ita ce wadda galibi ita abin da ka gani ne kawai ake yi. Zauna za ta zauna, tashi za ta tashi, ruga da gudu sai ta ruga da gudu, ta ba abin da ya sha mata kai.